Maganan Annabi Yaquba da kai kuwa, malamai suna cewa shar'u man qablana laysa shar'u lana illa bi dalilin. Shari'an wanda suka gabace mu ba za ta zama shari'an ba sai da dalilin da zai sa ta zama mutuwa shari'an mu. Ayar da ka kawo ɗazu, Allah ya faɗa farko ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum limi sajidin. Sannan waccan da Allah ya ce wa dakhala abuwaihi alami alal arshi fa karru lahu mi sujada. Da yanzu babanka zai faɗi ma sujada? Kaga ba zai ma, kaga ba za ka ɗauko waccan ayan kai mana mai ba iltizami da ita, domin shar'u man qablana laysa shar'u lana illa bi dalilin. Ina zuwa. Yanzu wannan ai na faɗa maka, tsaya ka ji. Yanzu na riga na gama magana. Kai ka gane, ni na tabbatar koma yaya ne kaga a zai karanta. Ni na tabbatar koma yaya ne mustawan karatunka bai kai ba kai ka ce za mu zauna mai munazara da kai. Kuma kaga yanzu in muka buɗe wannan ƙofar, kaga wataƙila za mu yi ta dan gamsuwa. Na san ba dole ba ne ka gamsu, amma tunda an mun tambaya dole ne kuma in ba da amsa. Kana ji? Saboda haka yanzu sai dai ka sa lokaci ka nemo malaminka in kana so a zauna ne a feɗe biri. A'a, sai dai nemo wa malamin shi in yana da malamin.
Ai mushkilar shine idan ni ka ƙasar da ni, to sai in kira.
Na a to yanzu in ku haka ne, to ka sa rana a zo a yi muƙabala.
Sa rana dan ni ma yanzu.
Shikenan, yanzu dai ka fara ji ko? To ka sa rana ka zo.
Amma ba ni in kaga a
Bari ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kaga wannan abin da na faɗa?
Abin nan.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kaga wannan abin da na faɗa? Tsaya ka ji. Ba tambaya ka zo yi ba? Ka yadda ai ɗazun na ce maka idan ka yadda wannan malami ne, kai ka zo a matsayin ɗalibi, to shi yake da ka'ida da doka, ba kai ba. Shi yasa sanda Musa ya ji a matsayin ɗalibi, kaga tambaya hal attabi'uka ala, ina zuwa, tsaya ka ji. Yawa ai kaga ya ce mai fa in taba'atani fala tasalni an shay'in hatta udisa laka minhu mai. Saboda haka in dai ka zo a matsayin ɗalibi ne, kar ma kaka ƙara tambaya sai na baka amsa tukunna. Shine wa? Eh, shikenan. Na biyu da haka ji, na ba da amsa akan wannan abin da ya shafi Sayyidina Hamza. Malam dai ya nuna mana cewa ba dole ba ne sai annabi yayi abu zai zama addini. Mu kuma a wajen mu dole in dai abu wannan ibada ne sai an karɓo daga wa? Daga manzon Allah. Tambaya ta biyu sai akan
Anan menene ibada?
Na ismun jami li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Ya shi nan, ismun jami li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu.
Kasuwanci ibada ce?
Eh, kasuwanci mu'amala ne, amma ibada za ta iya shiga ciki.
Cin abinci ibada ne?
Abinci mubah ne, amma ibada za ta iya shiga ciki.
Ibada ne?
Mubah ne, amma ibada za ta iya shiga ciki wani ɓangaren.
Nake so in Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Tambaya ba kai mun, yanzu ka shiga wani babi na me? To bari a baka amsar rubuce. Eh, al ibada, bari ka je ka bata mun lokaci. Akwai al abidu, ismu fa'il, wanda ake bautawan. Akwai al ma'bud, ismu maf'ul, wanda ake bautawan. Akwai al ibada, ita ce ka tambaya mahiya, nace maka ismun jami'in li kulli ma yuhibbullahu mi wa yardahu. Sannan akwai kuma kaifiyatul ibada, yadda ake yin wa ibada. Mu duk ibada da za mu yi a duniya tana da amsa guda biyu: liman, kaifa, dan wa za ka yi, kuma yaya za ka yi ibadan. Shikenan, idan mun ɗauka wancan abun ibada ne, addini ne, to dole kaga yanzu hawa mota ba ibaha ba ne? Da ina zuwa, ɗaya ka ji. Kaga yanzu
Tambayar in fara buɗe ta yanzu, akwai wani abu da mutum musulmi zai ba ibada ba ne?
Na?
Akwai wani abu da musulmi zai ba ibada ba?
Akwai abin da asalin shi ba ibada ba ne, amma ibada takan shiga ciki.
Ranar da za ku zauna ku tattauna yanzu.
Ka gane? Ba jayayya, ni ba jayayya nake ba. In ka gane, a yanzu To ai baka bari ma yanzu ba, yanzu ba ma ka amsa ba, ka shigo da maganar ibaha.
Da ka bani amsa.
Dan Allah a sa rana a zo a zauna.
Malam, yanzu da haka ne tambayar shi ta biyu, ka gane? Eh, tambaya ta uku. Na ɗaya maganan Hamza, na biyu shi maganan abin da ya shafi shugabanci da ya khalifanci da ya yi akan wancan cewa inni ja'iluka wa iz qala wa iz qul inni ja'ilun fil ardi khalifa, da kuma wancan ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq. Al'amarin shugabanci.
Da kuma na Annabi Musa.
Annabi wa Musa, ka gane?
Da Annabi Musa da Annabi Haruna, duk ittifaqi na malamai, Annabi Haruna ya riga Annabi Musa.
Ya riga Annabi Musa.
Musa rasuwa.
Na'am.
Ka gane?
Kuma ya taɓa sa shi.
Yauwa, to ai kuma dan an sa ka shugaba, annabi yana da rai, ka gane? Wayanda annabi ya sa shugabanci irin su Abdullahi bin Umm Maktum da wane da wane, kuma ba su zama shugabanni bayan wa ba, bayan annabi. Wannan ba zai zama nassi akan wacce. Ina zuwa, ka fahimce ni. Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Halifa yake zama halifan mutum?
Ɗaya, eh.
Ya za a
Idan ka mutu, ya zo ya zauna matsayinka.
Wannan?
Eh.
Amma mu a addini, a Qur'ani ba haka ya nuna.
To, ya nuna?
Qur'ani abin da ya nuna mana shine shi mutumin ne zai sanya.
Shi mutum ne.
Shi wanda zai tafi din ya ce wani zai zama.
Eh, sai ce zai shi sai nuna zai mi?
Zai zama halifan.
Zai zama halifan shi. To yanzu Yusha bin Nun ba shi ya zama khalifa bayan Annabi Musa ba?
Shi ne.
Annabi Musa ne ya sa shi?
Shi ya sa shi.
To kawo ayan.
To ai a sakan min lasifika in magana.
Ka kawo ayan.
Ka bani lasifika.
Da haka ji, da haka ji, da haka ji, da haka ji, da haka ji.
Saurare ni mana. Wane ne annabi?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. جاء الحق وزهق الباطل.
وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا.
Saboda haka
يقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Saboda haka gaskiya bari ku ji, da haka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Malam, me sunanka?
Ni suna na Kabiru.
Sunanka Kabiru Usman ko? To gaskiya ɗayan biyu ne yanzu. Wannan abun idan muka ce za mu ci gaba da shi, kaga daga Kaduna na taso na zo nan.
To ni ma ba nan.
Da haka ji, da haka ji. To bari ka ji, ba nan garin ba, ko daga lahira ka zo.
Kai ma ko daga kai kuma ko in.
Yawa, to ai yanzu baka san wani abu ba. Haushi ya ce idan ga fili bai kamata a ce ana gaddaman wa ko kuwa ba. Tsaya ka ji, ka san akwai saɓani tsakanin mu da ku akan bayan annabi wa ya kamata ya zama shugaba, haka ne? Da haka ji, ka san, da haka ji, da ka tsaya mana, ka tsaya mana, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ka san akwai saɓani tsakanin mu da ku akan waye shugaba bayan annabi ko? To yanzu ka sa rana ka zo mu kare Abubakar shugaba ne bayan annabi ko ba shugaba bane. Shikenan kawai. Saboda haka banda lokacin ka, ka gane? Eh, sai ka sa rana akan wannan, sai ka sa rana akan wannan. Eh.
Rana za a sa. Da Allah, fita da shi da Allah.
Ba wai ta ba magana ba ce da ce Zakzaky ma bai san abin da
Ina zuwa, kamar na san.
لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم دمر الكفر والكافرين والمنافقين. اللهم تولنا في الأمور كله ولا نستطيع ففعل لنا.
Zauna, ba fa tashi za a yi ba yanzu ma karatu yanzu ma aka fara. Don Allah ku dan rage tsawo.
Ya kamata a tsaya bayani.
Allah jama'a, a ya kuri a zauna da Allah. Allah ya kuri a zauna.
A ya Kowa ya zauna.
Allah ku zauna. Allah zauna da Allah. Dan zauna ma da Allah. Gaskiya bila hakika muna ganin kusan za mu iya cewa za mu karkare Kusan taron ko zaman da shi jawabin da amsa zai wannan malami yana tambaya, sai shi ma tambayar shi da kusan cikin wancan abubuwan. Gaskiya muna ganin sai dai mu tanaje ta kawai.
Shi an goyi abin nan da Allah.
Ai kawai zuwa wani lokaci.
Gaskiya bari yi magana ta ƙarshe. Abin da muke faɗa ba wai ma wai wani ƙaramin ƙwaro wanda yake Maraban Jos, duk wanda ya kwana a garin Kaduna ya tashi inda mai wannan aƙida ne, ba wanda bai san mu ba. Dan mun ana maganan wai a cewa ne ya ƙaurin suna, ni na fi ƙarfin suna, babbakakken suna ma na yanzu. Haka ne abin da nake cewa a wannan lokaci ba zai ba mu yi tahdidin matsalolin nan, domin muna da aƙidu rubutu na aƙidun waɗannan mutanen sama da 100 da 'yan kai. Kowace za mu iya kawo Qur'ani da hadisi mu tabbatar cewa wannan ba musulunci ba ce, ta saba musulunci. Saboda haka tunda abin haka ne, bai qala bayna maw'idukum yawmuz zina wa an yunsharu an-nasu. Saboda haka a sa lokaci ga dama ga kyamara da laftan da komai muna da, kuma in ana gudun rigima mu samu natsatsen waje, ku zo da adadin mutane kada ya wuce mutum 10 daga ɓangaren musulma da Amurka a wuce mutum 10. Mun yadda in aka gama tattauna, duk abin da muka tattauna a fito a yada mutanen gari kowa ya kalla. Wannan shine ka'idan mu. Kuma don haka in wannan kan wannan ka'ida ne, duk wanda za ku gayyato a garin ko a wajen Kaduna ko a wajen Najeriya za ku gayyato, to muna nan muna jiran shi. Saboda haka a natsu jama'a. Saboda haka ango zai biya nan godiya. Da ganin ango ne ka san Allah ya rufa mai asiri.
MC, kar na manta da can. Ba ita bace ba ta ce.
A godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda baki gaskiya ba zai iya ɗaukawa ba, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin zuciya ta sun ya samu tahwili gare shi game da wannan falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna a wannan rana. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu, ina so yan uwana musulmi. Sannan abu na biyu, lallai hakika ina neman agaji a wurin yan uwana musulmi su taya ni godiya ga Ubangiji Allah subhanahu wataala akan al-asbab da Allah subhanahu wataala ya bujuro da su wurin ganin cewa waɗannan abubuwa sun tabbata. Wanda yasa na ce a taya ni godiya, kamar yadda idan wani ya buɗe baki wa Allah subhanahu wataala godiya, Allah shi kaɗai ya san falalan da ya ma kowanne daga cikin halittunsa. Saboda haka kuma bayan haka, wannan ƙoƙari da muke na koyi da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a lokacin da aka samu falala ko kari a kira masu kiɗa da masu goge da masu bige-bige su yi, to sai mai ƙoƙarin gayyato malami domin ya zo ya sanar da mu Alƙur'ani mai girma da hadisin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ingantattu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkan abin da aka ambata na daidai, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, sannan kuma ya mana muwafaqa wurin aiki da shi. Wanda aka faɗi da kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala domin shi al-ghafurur rahim ne, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Sannan abu na ƙarshe da nake so in jawo hankalin yan uwana akai shine, gaskiya muna da wata cuta guda ɗaya. Wannan cutar har yanzu mun kasa gane cewa menene zai zama mafita ko magani a kai. A zo a gayyato malami ya yi bayani akan maudu'i wanda kowa ya san cewa wannan maudu'in an yi shi ne, zance ne na ilimi. Kamar yadda wani malamin yake cewa duk lokacin da ka zo malami na muhabara ko yana maudu'i akan wani abu, ba ya zo ya zauna ba ne yana yi kana sauraron shi. To lokacin da yake yi kana sauraron sa, kai kuma a lokacin zuciyarka ta fara bujuro ma da hanyoyin da zaka bi. Yanda yake ba da gudunmawa, yana ba da abin da addini ya da shi, kuma kana amfana. To kai ma ka ringa ji a cikin zuciyarka a lokacin kafin ya bar gurin, kai kuma waɗansu irin sababi za ka riƙe domin kai ma ka zo kai wannan ilimin, sannan kai ma ka ba da gudunmawa kamar da shi ma yana ba da. Za ka an zo an yi wani, kowa zai ji daɗi, za a haskaka mai abin da yake duhu, za a bayyana mai abin da yake a dunkule. Amma daga nan za ka kawai in ya ji shauƙin abin, shauƙi ne na ɗaya kwana ɗaya biyu, amma a kwana uku za ka kawai gaba ɗaya zuciyar ta riga ta koma inda take. Wannan musiba ce wacce ta riga ta shafi zuciyarmu. Za a zo ana yin wannan, amma daga baya abin zai wuce. To dan Allah ina jawo hankalinmu, dan Allah daga yanzu ɗin nan, yanda malam ya zo yayi bayani zance na ilimi, Zance na madogara, Alqur'ani mai girma ko hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantattu. Dan Allah mu ɗau azuma, a samu kuma sidqul azima a cikin azuman mu na cewa lallai mu ma za mu ɗauki zance na ilimi. Duk ƙoƙarin da za a yi kuma shine idan ka zo ba abin da za ka ba da sama da Alqur'ani mai girma. Idan ka zo ka kawo Alqur'ani mai girma, kuma za ka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam kauliyan a mazaunin shine mai yawan fasara Alqur'ani mai girma. To ga ko idan babu wannan ilimin, kaga hakan ba zai yiwu ba. Saboda haka dole ne mu dage gaskiya, domin kalubalen kamar da Malam Aminu Daura yake cewa ka'idar takobin dan ahli sunna shine ilimi. Saboda haka idan mutum ya samu ilimi ingantacce, shikenan. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, inda malam suka zo lafiya, Allah ya ba su muwafaqa.